Memba da magana da 'yan jarida da maroƙa da kuma rafani da 'yan dambe, ku fa sani ba, sport ne kuma gargajiya ne. Hankalin ya koma kan sport. Idan ka zo aka saka aiki a wani abin da yake gaban ka, duk duniya tana kallon ka. Samu ba da mutane da yawa in an zo za a yi aiki ga sport ne, duniya take kallon mu. Da haka muna so mu gaya muku, ba fa an zo wasa ba ne. Ko kana neman kuɗi, in an zo wurin competition irin wannan, ka aje kuɗin ka tsaya kowa ya sani. Zo Ibrahim, 22, dan jihar Katsina, Katsina City, ko ne daga hannunka. Kabiru Isa Inda, Bahago Inda, dan shekara 22, dan jihar Kano, Nasarawa Local Government, Kwana Hudu ba hanya, Jamus, daga hannunka. Ta Autan Kudawa ka shirya, Bahagon Mai Takwasara ka shirya. La ilaha illallah. Kudawa suna da point, suna da point 3. Arewa na nema. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Wanda ya yi kisa na farko ba da Bahagon Dage da kisa minti 1 bakwai minti saƙon 56, daƙiƙa 88. Ga tambar na an taka tsakanin Yar Mage da Bahagon Inda. La ilaha illallah. Kofi da Sarki Ɗan Isa, sarki mai Allah. La ilaha illallah. Sarki mai Allah, Muhammadar Rasulullahi. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rantsa sai mai shi. Sarki Ɗan Isa, sarki mai Allah, kanwa kina zuba kina ƙara kuɗi sarki. La ilaha illallah. Wallahi suna sa maka kana toho sarki. Wala hawla wala quwwata. Championship, rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rantsa sai mai shi. Yanzu sun yi minti 1 da saƙon 6 da ɗaya tsira. La ilaha illallah. Yau wannan kai Yar Mage, wai ni kaina na yi tsira. Allah, Adamu ya tsira, Adamu ya tsira. Yau wannan kai, Adamu ya tsira. Wallahi Adamu ya tsira har gwaskora. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sarki Dan Isa ya ce shekara mai zuwa daga miliyan 600 za ta koma miliyan 1, za ta koma miliyan 2, za ta koma miliyan 3, za ta koma miliyan 5, har sadaka 10. La ilaha illallah. Sarki mai Allah, la ilaha illallah. Ba ni kaina, rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rantsa sai shi. Na tsara Allah, ku yi da gaske, duniya na kallon ku. Kun yi minti 2. Wani kaina ya uban nan kai Yar Mage. Wallahi Kudawa na da point dai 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 dai. Subhanallahi. Wani kai, wani hago inda. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rasa sama shi. Na rasa da Allah, yan arewa sun yi shiru. Wai ni kaina, yan arewa sun yi shiru, suka ce yau me za mu gani? Wala hawla wala quwwata. Sai da sassa hawayin da. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Kun yi minti 2 da rabi. Na rasa da Allah ya tilka din ya ce yanzu za a yi, ya ce tilka din. La ilaha illallah. Allah kallon kallo, akuya kallon kura. Wai ni kaina, sarki mai Allah. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Wai Allah, wai ni kaina, ya wanda kai. La ilaha illallah. Kuma bari Musa, Musa, Musa. La ilaha illallah. Wai ni kaina, Musa, wanda shaka Musa, Musa, Musa. La ilaha illallah. Wai Allah, wai ni kaina. Musa sha ruwa dawo. Subhani, Musa sha ruwa dawo.
To ga sako da wani sallama. Wai ni kaina, la ilaha illallah. Bari mu je ga Hajji Abba na Goron Dutse, wanda ya ba da naira 100,000. Wallahi Alhaji Abba, wallahi mai na Kwari, Alhaji Abba na Kwari ya ba da naira 100,000, ya ce a ƙara wayan damban nan. Alhaji Abba na Kwari Gurmada, ga damban na an busa turmi na biyu. Wai ni kaina, rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rasa sama shi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulillahi. Ga damban nan an busa. Wai Allah, wai ni kaina, rabo ta ci. A kura ubana kyan kura, kyan kura, kyan kura, kawo ne kyan kura. La ilaha illallah Muhammadar Rasulillahi. Wai ni kaina, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. Minti 3 hutu, minti 1. Minti 3 hutu, minti 1. Kai shiga da mu ya yi da saurin kisa, saurin kisa, bura uban nan kai. Wanda ya saurin kisa, in ji sarki, yana da kuɗi naira 50,000. La ilaha illallah. Aminu Yawai, kai da rafali satan. Subhanallahi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya rasa sama shi. Gaishe ka da mu. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Ya uban da kai. Sakon nawa ina gudu. Kulawa, 3 point. 3 point. Makaɗa a saurara. Adamu Bahagon Dage ya yi kisa a saƙon 56, daƙiƙa 88.
Eh, a.
Ka je ka nemi abinci. Sannan sarki bai tsaya nan ba, ya lallaba shi tsohon 'yan dambe, a nemi mutum biyar wanda suka san da za su yi sana'a, ba wanda za su sa a jiyo ba, su ma a kawo su, za a ba su jari da za su tsaya su sana'a. Sannan bai tsaya nan ba, ya ce Labaran Ɗan Gwamba shi ma ya yi alƙawarin zai ba shi mashin, ya ba shi mashin, ya ba shi naira 500,000 ya je ya sai mashin. To sarki, muna godiya. Autan yan biyar, ina autan yan biyar? Autan yan biyar sai ce shi kuma za a ɗaura masa aure nan da kwana 2. A nan take sarki ya ɗauko kuɗi naira 100,000 ya ba da, ya ce a je a sayo amarya sabulu. To bayan wannan ba, Bahagon Mai Takwasara nan shi ma ya faɗi, ya ce wai shi aka ce na wayarka, ya ce ba shi da waya. Aka ba shi waya ta naira 150,000 kashi a nan wurin. Sannan sarki bai tsaya ba, 'yan jarida wanda suka zo wurin, shi ma sarki ya ba su naira 60,000. 'Yan jarida na gidan rediyo, wanda masu aiki da rediyo, su ma aka ba su 20,000 su tasu wannan. To abubuwa ne sun sauka, muna godiya ga sarki, kuma Allah ƙara foundation ɗin nan lafiya. Sannan ɗan taku, sarki ya ce An gaishe ku duk kun faɗi, wala kun faɗi. Ya ce ya yi godiya, ya ce Allah ya albarka, ya ce Allah ya albarka. Ga wata kyauta, Aminu Cuwa-Cuwa ya baka kyauta. To shi ga hula ya baka da riga, shi kyauta ya baka shi ma, ya ce suna godiya. Sarki ya ji ba wai saboda babu girman kai aka ba shi kujera. Ya ga mutane sun zauna ba su zauna ba, ya ce ku zauna, ni ba zan zauna a ƙasa. Aka ce a sarki ba ƙasa za ka zauna ba, zauna roba, zauna kujerar roba, zauna kujera mai roba. To haka ake so. Allah ya sa su waɗanda su koyi, su koyi. Haka ake supporters, ka taimaka wa 'yan dambe, ka taimaka wa al'umma, ba ka zo ka dinga ta tsaye gobe ka ta abin nan ba. Taimako ake so ka tai yau. Ga wani abu sun ya ce idan ɗan damben nan da yana dambe, ba fa kowane mutum ba. Idan kana yin dambe, idan ka biya ɗinsa suka zo suka ce wani za a mai ajo, ya ce zai ba da ₦20,000 ko a ina ke tsawon shekara ɗaya. Sai aka ce kuma maganar shaye-shaye, ku ɗaura na kushi a maganar shaye-shaye. Sarki ya ce daga yau rana irin ta yau zuwa shekara ɗaya ya ware kuɗi ₦1,500,000. Duk 'yan damben da suke yin dambe mai kyau ba sa shaye-shaye, in mutum ɗaya aka samu, shi kaɗai za a ba kuɗin. In kuma mutum 10 ne, shi za a raba musu wannan miliyan da rabin su 10. In mutum uku ne, za a raba musu wannan kuɗin har zuwa wannan.